قال الإمام مالك رحمه الله: باب ما جاء في صلاة الكسوف. قال الإمام أبو مروان عبيد الله بن يحيى رحمه الله: حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أنها قالت: أتيت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس، فإذا الناس قيام يصلون وإذا هي قائمة تصلي، فقلت: ما للناس؟ فأشارت بيدها نحو السماء وقالت: سبحان الله. فقلت: آية؟ فأشارت برأسها أن نعم. قالت: فقمت حتى تجلاني الغش وجعلت أصب فوق رأس الماء، فحمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه، ثم قال: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا حتى الجنة والنار، ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا من فتنة الدجال، لا أدري أيتهما قالت أسماء. يؤتى أحدكم فيقال له: ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو الموقن لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا وآمنا واتبعنا. فيقال له: نم صالحا قد علمنا إن كنت لمؤمنا. فيقال له: نم صالحا قد علمنا إن كنت لمؤمنا. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أيتهما قالت أسماء، فيقول: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته.
To, mun ji wannan hadisi, dogon hadisi wanda muna ta tafiya a cikin fashin bakin har zuwa inda Asma take cewa manzo Allah sallallahu alaihi a cikin huɗubarsa a ranar sai yake cewa lallai za a fitine ku kusa da ko irin yadda ake fitinar ku game da abin da ya shafi al'amarin dujal. To waye dujal? Dujal, kamar yadda muka faɗa a wancan satin, wata halitta ce ta Allah mai girma wanda muka tabbatar da hadisai ingantattu akan cewa tun da Allah ya halicci duniya bai taɓa halittar wata masifa mai girman da ta kai masifar dujal. Ana kiransa da suna ad-dajjal saboda maƙaryaci ne, zai fito ya ce shi annabi ne, daga baya zai ce shi Allah ne, kuma babu ƙaryar da ta kai mutum ya da'awar allantaka da annabta. To shi yasa sai ake ce masa ad-dajjal. Ana ce masa al-masih saboda ɗaya daga cikin idanuwansa a shafe yake, ɓangaren dama a idansa, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin sifofinsa, domin al-masih ismun ne ko kuma sifa ce ma'khuzatun min al-masih. Wasu kuma suka ce a'a, al-masih annabi Isa kenan, li'annahu yamsahu al-marda wa yushfauna, wa Dajjal huwa al-masih, wanda aka shafe masa idan sai zama fi'ilun bi ma'ana maf'ulun, wanda aka shafe masa fuska. Amma dai a raji, wallahu a'lam, shi ma al-masih ne, annabi Isa ma al-masih. Sai dai idan aka yi laƙin al-masih aka yi shiru, to annabi Isa ne. Idan shi kuma dujal ake so, to ba za a sa alif da lam ba, sai a ce masihu, kuma sai a ƙara Dajjal, a ce masihu Dajjal, a sa alif da lam. Kamar yadda malamai masana suka faɗa, Ibn al-Asir, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa haka a cikin Jami'u al-Usul fi hadisin Rasul. Haka dalika Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin Lisan al-Arab. To, ko shakka babu, bayani akan dujal wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wasa da shi ba, ya sanar da sahabbai shi, kuma duk wani abu da ya shafi dujal wanda ya kamata a sani ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomi da za su nuna cewa dujal yana dab da bayyana. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawud daga Zimakh Mari, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa satusaliquna rum, Ku musulmai, za a zo lokacin da za ku yi sulhu da kiristoci. Domin a Rum a wancan lokacin an faɗa ana nufin daular da kiristoci ne suke jagorantar ta, wanda ta shangala wani ɓangare na Turai da kuma wani yanki na Gabas Tsakiya. To maza Allah ya ce za a zo lokacin da za ku yi sulhu da su, za ku yi maja. Satusalihuna rum, ta yadda ba yaƙi tsakanin sulhan amina, ba tare da kuma an zub da jini ba. Idan kuka haɗu kuka yi sulhu, dole za ku yi aiki tare wajen yaƙar maƙiyi wanda ya haɗa ku gaba ɗaya. Shi ne abin da Bature ke cewa common enemy, al'adul mushtarak. Za ku zo ku yi sulhu. Yadda ake tashin tashinan nan da rashin zaman lafiya, kuma kiristoci suna ɗaya daga cikin waɗanda a wasu ɓangarorin na musamman, mu ɗauki ƙasar nan tamu da wasu ɓangarorin na duniya ma, ba a ga maciji da su. To za ka ga tsakaninsu da musulmai kusan yanzu haɗin gwiwarsu da mushrikai da kuma haɗin mushrikai, na ce mushrikai wanda ba ahalin kitabi ba, da kuma haɗin gwiwarsu da Yahudawa domin cutar da musulunci ya fi fitowa fili. Haka ne? Fiye da yadda suke tare da musulmi. Akwai inda za a ga tabbas da kiristoci da musulman ana zaman lafiya da fahimtar juna tare da gane kowa ya san ɓangarensa. Ana yin haka sosai, wani lokacin saboda dokokin da aka sa na zamantakewa, wani lokacin saboda mataki da aka kai na wayewa, akwai peaceful coexistence at ta'ayish silmi. To amma dai ta suke fadana take, za a ga ba a yin aiki tare sai dai akan abubuwan da suka shafi al-masalih al-mushtarak, common interest, public interest. Misali, saboda tsaro sai a zo a haɗu a yaƙi rashin tsaro. Amma duk da haka in aka yi wani abu sai ga ana zunɗe ga musulunci, ya ce ai musulman nan sun yi kaza. To Annabi sallallahu alaihi ya ce za ku zo ku yi sulhu da Ruma, da mutanen Rum. Fataghzuna antum wa hum aduwwan min wara'ikum. To akwai makiya wanda makiyanku ne kuma makiyansu ne, za ku zo ku yaƙe su tare. Fatansuru, sai ku ci nasara. Wa taghnamuna, ku samu ganima. Wa taslamuna, kuma ku kuɓuta daga dukkan wani sharri. Summa tarji'una, sannan sai ku dawo. Hatta tanzilu bi marjihi talulin ko tilulin, har sai kun zo wani waje da ake kiransa maraj, wata hanya ce, ko bi murji, wasu hanyoyi ko wata hanya, zi talulin ko tululin, a wacce take da tiddai. Domin tulul jam'u talla ne, ana cewa tululin, ana cewa tilal, kamar yadda Tarafat ibn al-Abd yake cewa: walastu bihallal talali, at-tilali ko at-talali, ka gani, bi fatahi ta saboda walastu bihallal talali makhafatan, walakin mata yastarfidi al-qawm arfidi, متى تأتني أصبحك كأسا روية، وإن كنت عنها غانيا فاغني وازددي، وإن كنت عنها مغنيا فاغني وازددي، ولست بحلال التلاء. هذا سيكون wasu hanyoyi, murj kuma ko maraj hanya kenan. Za ku zo wata hanya ma'abociyar tiddai, kuma zai yi ya zama sunan wuri ne ɗin nan, maraju zi talulin ko tululin, sunan waje ne a jimlace haka. To sai kun zo wajen nan ne sai a samu wani daga cikin kiristocin da kuka yi alliance da su, sai ya ɗaga gicciye, cross kenan, sai ya ce yau cross ya ci nasara. Sai wani daga cikin musulmai ransa ya ɓaci, sai ya kama wannan cross ɗin ya kwankwasa shi, ce cross ɗin banza, ka ce cross ne ya ci nasara, mu je mu yi yaƙi sannan ka ce wai kiristanci ne ya ci nasara. To a daidai wannan lokacin sai su kiristoci sai su ce to ba su yarda.
Sai su shirya tubu da yaudara, fataghdiru rum, sai su yaudara musulmi, su musu zagon ƙasa. To sai musulmai su ce su yadda ba su ma. To daga nan sai a ja daga. Manzo Allah yake cewa wa tajma'u lil malhama, sai kiristocin su shirya domin yaƙi na kare jini gudun jini, yaƙin da za a yi kisa, a zubar da jini, a yi kashe-kashe. Za ce wallahi sai dai a yi ta. Fa yasuru almuslimuna ila aslihatin. To tunda an baro makiya an dawo, kaga ai za a je a aje makami, an zuba yaƙi. To su kuma ashe kiristocin a shirye suke. Wannan sai sa musulmai su tashi su ɗauko makamansu, fa yaqtatilu, ai sai a shiga gwabzawa, ai arangama, fa yuqtaluna, sai a dinga kakkashe musulmai. Fa yukrimu Allah tilka al-isabata bi shahada. To a wannan lokacin, daga cikin waɗanda suka tafi wannan gwabzawa, kusan dukkan su Allah zai karrama su da shahada, duk kiristoci za su kashe su. To a nan ana tsaka da wannan malhaman ne Dujjal zai bayyana. Domin wannan malhamar, almalhama shine yaƙi wanda yake babba, wanda zai faru tsakanin kiristoci da musulmi. Yana cikin dictionary na musulunci, wanda idan ka koma littattafai za su gaya maka cewa akwai almalhama da za ta zo ta faru tsakanin musulmai da kiristoci. Kuma sababin yin wannan malhama shine wannan haɗin gwiwar da za a yi tsakanin musulmai da kiristoci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi yadda abin zai kasance, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi da muka karanta a zi makhbarin da kuma wasu hadisan ma. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara da a gaishe, manzo Allah suna ke cewa: la taqumu as-sa'atu hatta yanzila ar-rum bil a'maqi aw hatta yanzila ar-rum bil a'maqi aw bidabiqin. Wato ba zai yi alƙiyama ba za ta tashi ba face sai musulmai sun haɗu a wani waje da ake kira, ko kuma sai mutanen Ruma sun haɗu a wani waje da ake kira al'amaq ko kuma Dabiq. Da Amaq ɗin da Dabiq ɗin wasu wurare ne da suke kusa da ƙasar, kusa da garin Halab, inda da Turanci ake cewa Aleppo, a can ƙasar Syria inda ake ta rikici yanzu. To kiristoci za su sauka a wannan wajen. Fa yakhruju lahum jayshun min al-madina, nan take za a shirya sojoji daga Madina, min khiyari ahli al-ard yawma idhin, kuma su ne mafiya alkhairi. Ila akwai malamai a cikinsu, akwai masana a cikinsu, akwai masu arziki a cikinsu, akwai masu tsoron Allah a cikinsu, masu kamantawa da jarumai. Su ne mafiya alkhairin ahlul ard a lokacin nan. To a lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fa idza tasafu, idan suka yi sahu, qalatur rum, sai Ruma mutanen kiristoci sai ce: khallu bainana wa bainal ladina sabbu ko sabau minna nuqatilum, ku ban mu mu yaƙi waɗanda suka dinga kama mana mata. Sai musulmai su ce: la wallahi la nukhalli bainakum wa bain ikhwanina, ba za mu baku tsakaninku da ƴan uwanmu ba. Fa yuqatilunahum, sai ay yaƙi. Fa yuhzamu thulutha, fa yuhzamu thuluthun la yatubu Allahu alaihim abadan, wa yuqtalu thuluthun afdalu shuhada inda Allah. To a ciki kaso ɗaya za a ci su da yaƙi, wannan Allah ba zai musu uzuri ba. Kaso 1 bisa 3 kuma Allah zai saukar da falalarsa a kansu, wa'anda ba su juya ba, ba su ba da baya ba, za su yi shahada. Wa yuftahu ko wa yaftatihu as-thuluth, su kuma raguwar kaso 1 bisa 3 Allah zai ba su sa'a su samu nasara. La yaftatinuna abadan ko yuftatanuna abadan, ba a taɓa fitinan su har abada. To wa'annan mutanen, wannan suluf ɗin, fa yaftatihuna Qustantiniya, su ne Allah zai ba wa iko su buɗe Qustantiniya. Ita kuma Qustantiniya ita ce yankin Turkiya a yanzu da kuma Cyprus. Turkiya da Cyprus. To za su buɗe Qustantiniya. Fa bainama hum yaqsimuna al-ghanaim, suna cikin raba ganima, qad allaqu suyufahum bizaitun, sun kafe takubbansu a wani waje da ake kiransa az-zaitun, Idh saha fihim ash-shaytan, ana tsaka da haka sai shaytan yi ihu ya ce innal masiha qad khalafakum fi ahlikum. Haƙiƙa ga dujal nan ya fito, ku kun baro gida kun taho yaƙi, ga dujal can kuma ya zo ya maye gurbin ku a cikin gidajen. Fa yakhrujuna wa dhalika batil, sai su fito a yi ƙoƙarin koma gida, sai a je a tara a shekarya ne. Fa idza ja'u sham, sai sun zo Sham, kharaja. Bayan an je an ga ƙarya ne kuma suna dawowa Sham sai dujal ɗin ya fito. To kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin yaushe zai fito. Kenan dujal zai fita bayan an yi Fathul Qustantiniya, bayan nan kuma sanda zai fito din musulmai ba su san cewa zai fito ba, kuma kafin ya fito sai an yi ƙaryar cewa dujal ɗin ya fito, amma kuma alhali ba fitowa ba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim a Kitabul Fitan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa. Malamai sun yi bayani akan Fathul Qustantiniya da kuma abin da yake nufi, wanda kamar yadda kuka gani dai magana muke akan dujal, ba za mu mai da hankali akan wasu gaɓoɓi na hadisin ba, amma idan Allah ya kai mu wani lokaci da za mu dirasan mas'alar ita kaɗai, la'alla sai mu ɗan taɓa bayani a kai. Dujal zai bayyana a daidai lokacin da ake cikin fari da yunwa, domin zai zama mafiya yawan mutanen duniya suna buƙatar abinci, suna buƙatar ruwa. Shi kuma zai zo da ruwa, zai ce da sama ta yi ruwa kuma ta yi, zai ce da ƙasa ta fitar da abinci ta fitar da abinci. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Sahih Ibn Khuzaimah da Mustadrak al-Hakim, hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara da gare shi, za a shekara 3 shekaru masu tsanani kafin zuwan dujal. Yusibu an-nasa fiha ju'un shadidun. A lokacin wata matsananciyar yunwa za ta zo ta afkowa mutane. Ubangiji zai umarci sama ta riƙe kaso 1/3 na ruwanta, ƙasa ma ta riƙe kaso 1/3 na abincinta. Sai zama ruwa ganga nawa ne yake sauka a shekara? Misali aka ƙirga ko ganga nawa ne, to a kasa uku, kaso uku, to ganga kaso ɗaya ba zai sauka ba. To kaga kuma abinci ma za a samu less production. Product ɗin da za a samu zai zama bai kai na yadda ake samu ba a da, da kaso 1/3 zai tafi. To shekara mai zuwa kuma a madadin a yi ƙoƙari a samu ninki don a mayar da a tada komaɗa, to sai a sake zaftare kaso 1/3, sai zama sulusai ne ya tafi, saura sulusi ɗaya. To a shekara ta uku kuma sai ya zama gaba ɗaya ma ba ruwan ba abinci. A lokacin mutane sun galabaita kamar da wannan hadisi ya faɗa. To a lokacin dujal zai bayyana. Wannan dujal ɗin manzala sama ya gaya mana kamanninsa, ya gaya mana kuma ayyukansa. Daga ciki zai da'awar allantaka, kuma zai zo da waɗansu abubuwa da ba a saba ganin mutum yana yin su. Wannan zai sa ya yaudari mutane da yawa, ya ruɗe su. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud bi sanadin sahih daga Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda duk ya ji labarin dujal ya bayyana, falyan'a anhu, ya gudu, kai nesa da shi. In ka ji shi an ce yana tsakaninka da inda yake, ka ji an yi bayanin magana kilomita 1000, to inda yadda za ka yi, in biza za ka yi ka tafi, in mota za ka hau, in a ƙasa za ka yi, in ka san cewa inda kake yake nutsuwa, to ka yi ƙoƙari ka gudu, ka ƙara kilomita 1000 ko sama da haka. Falyan'a an, babu ka yi maza maza ka gudu. Fa wallahi inna rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'min. Za a ce dan na rantse da Allah za ka ga mutum ya tinkari dujal, shi yana jin cewa yana da cikakken imani, in na fuskanci dujal ba matsala. Fa yatba'uhu, kawai sai kuwa ya ga ya bi dujal nan. Mimma yab'athu Allahu bihi min ash-shubuhat, ko mimma yub'athu bihi min ash-shubuhat, saboda irin shubuhohin da aka yassare wa dujal. Aw lima yub'athu bihi min ash-shubuhat. Shakkar rawi. To a nan ai za ku sha mamaki lokacin da aka zo aka yaudari 'yan Najeriya, musamman musulman arewacin Najeriya, da sunan gwagwarmaya bayan juyin juya hali da aka yi na Iran.
Ai an zo da wani yanayi na zafin kai da sunan kishin addini ko ana islamawa, aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka tafi, ƙarshe sai aka fara gamuwa da waɗansu matsaloli a cikin tafiya. Ana jin waɗansu suna gunaguni, suna zagin sahabbai, an fara kwasa wasu suna zuwa Iran suna dawowa. Ƙarshe dai da ta kai aka zo aka yi tawayiyya, dukanmu da ranmu da waye sanda aka yi wani a early 90s. Sanda aka yi tawayiyya, akwai malaman da aka ɗiba aka je da su Iran. To Allah cikin rahamarsa da lutsufinsa sai ya sa a ciki akwai wanda ba su amince da abin da suka gani. Da aka zo an tara laccoci, an yi bayanai, ai ko akwai waɗanda har da su a cikin hamasa da ƙoƙarin fahimtar da mutane su gane cewa wannan sharri ne aka lulluɓo aka kawo mana da sunan kishin addini da gwagwarmaya. Ba haka akai ba? Haka ya kamaki sai gashi daga cikin waɗanda har da waɗanda sun yi waƙa, wasu sun yi lacca ma an ji su ƙarara, har yanzu ƙasar ɗin laccar yana nan. Kuma ba a daɗe ba gobe gashi sun kuma tsunduma cikin abin. Jama'a, ba an ga haka ba? Shi imani da kake ganin sa, idan Allah ya tarfa wa garin ka nono ka same shi, to sai Allah ya tabbatar da kai a kai. To haka dujal ma zai zo, za ka ga wani da tare da kai da shi kuke ta magana a kansa, kuna faɗar sifofinsa na ƙarya, ba kai aune ba sai ka ji ashe ya bi shi. Haka manzo Allah subhanahu wa ta'ala cikin hadisin Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Dan haka, don mu tsira daga sharrinsa, akwai sifofin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Akwai gamammun sifofi dunkulallu. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wata rana ya bacci, sai Allah ya nuna masa dujal a cikin mafarki. Sai manzo Allah ya zo ya sifanta mana yadda dujal yake. Manzo Allah ya ce rajulun jasim, wani mutum ne lukuti ƙato. So da kan ka ga wani raƙe-raƙe siriri, to ba dujal ba. Dujal lukuti ne na gaske, jasim, ƙato ne. Ahmar, in ka ga baƙin mutum to ba dujal ba ne, sai dai kamar ya zama cikin dajajila dai, amma ba shi ne almasih ba wanda aka yi bayani. Shi wannan fari ne amma ba fatau ba, ja ne. Ka san a cikin farare akwai wanda in ka sai kamar launinsa ya yi ja. Sannan gashinsa baya sakkowa daga kansa, gashinsa irin gashin kamar Afirka, ɗan Afirka ne, ma'ana ja'at a lallankwashe yake, a mammurɗe yake, baya sakkowa ta yadda za a yi kitso kamar na mata. Sannan ido ɗaya ne da shi, in ka ga mai ido biyu to babu shi. Ba za a ce in ka ga idon nasa guda ɗayan, kai ka ce ilimi ne lailayayye wanda bai fito a shatinsa na tsayi ba, ka annaha inabatin qafiya, kamar idan nasa ya kululu kenan. Manzo Allah sama yake cewa yana kama da wani mutum da ake kiransa Ibn Qutb al-Khuzai, Ibn Qutb al-Khuzai na min Khuza. Wani hadisi yana cikin Sahih Bukhari, kitabu al-Fitan, babu zikirin Dajjal. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud bi isnadin sahih daga Ubadata ibn Samit, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni haddathtukum an ad-dajjal hatta khashitu an la ta'qilu. Yace na fa dora yi muku bayani akan dujjal, wala sai da na dinga tsoron kar ku daina ganewa. Sai maza Allah ya ce to a taƙaice ku fahimta, innal masiha ad-dajjal rajulun qasir. Ku lura da kyau, dujjal gajere ba dogo ba ne. Afhaja ko afhaju, sannan gwani ne, yana tafiya irin yadda 'yan kaciya, 'yan shayi wanda aka yi sallatu suke tafiya. Kaga yadda suke tafiya a tattankwar ƙafafuwansu ko saboda gudun kar su yi bani, kamar wanda aka sawa karkiya ake cewa ko menene? Eh, na ƙani ko karkiya, Kamar yadda aka sa mace, kamar wanda aka sa mai karkiya, kaga za ga yana bubbuɗe ƙafafuwansa ko? To shi ma dujal a haka yake tafiya, kamar takaju ne kuma gwani. To ku kula da kyau, kuma maza sama ya sifanta mana shi, don haka muna ganin sa kar ma Allah ya gwada mana shi, amma dai da mun gan shi za mu gane shi saboda mun ji a cikin hadisi ingantacce. Hadisin waye wannan? Hadisin Ubadah bin Samit inda Ahmad wa Abi Dawud. Sai ku riƙe sosai. Gwani ne shine afhat ja'at, gashin sa gajejjeru ne, a'awar mai ido ɗaya, matmusul aini, ɗaya idon nasa a shafe yake. Maza su yake cewa laysat binati'a, ba wai motsewa ya ba ya tsiyaye, in gaba ɗaya wajen ba ido, wala hajira, ba kuma ya nutse ba ne kamar akwai makafin da za ka sai ramu. To shi gaba ɗaya wajen ba ido. Fa in ulbisa alaikum, idan aka rikirkice kuka rikice kuka kasa ganewa, to ga wata ka'ida guda ɗaya zai ce muku shi Allah ne, fa'alamu anna rabbakum laysa bi'awa, ku gane Ubangiji ba ido ɗaya ne shi ba, wa innakum lan taraw rabbakum, kuma ba a ganin Ubangiji a duniya. Dan haka duk yanda zai yaudare ku, ku gane cewa maƙaryaci ne, ba ƙarya yake yi. Ba wanda ya kana sama tausayi. Ku duba bayani daki daki sosai. Ya ba cikin Sahih Ibn Hibban da Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda a gare shi, za su ya kara mai ta yake cewa ad-dajjal a'war, dujal da kuke ganin sa baki ne, a ido ɗaya ne da shi, hijabu, sannan launin sa yana walƙiya, yana fitowa, shine hijan, kamar launin da za ka iya gano shi daga nesa, kamar yadda Abu Kulsum yake cewa fi qabla at-tafarruq ya da'ina mukhabbiruki al-yaqina wa tukhbirina. Sai yake cewa ifi nas'alki hal ahdathti sarman liwashki al-bayni am kunti al-amina. Sai yake cewa turika idza dakhalta ala khala'i وقد أمنت عيون الكاشحين ذراعي أيقل أدماء ذكرا هجان اللون لم تقرأ جنينا. Yana sifanta ita wannan macen, ya ce turika idza dakhalta ala khala'i, ya ce idan kuka je inda ba kowa, wa qad aminat uyunal kashihina, a lokacin ta samu nutsuwa, 'yan sa ido ba sa ganin ta, to turika za ta nuna maka, me za ta nuna maka? Zira'i aiqali, wato irin dogayen hannaye da ƙafafuwa irin na barewa. Yace kuma adma, dama ita wankan tarwaɗa ce, bikiran kuma dama budurwa ce, hijanan launi wacce launinta yana bayyana, lam taqra janina, tunda take mahaifarta bata taɓa ɗaukar ciki ba, yarinya ce. Kuma aka matan yadhiqul babu anha wa kashhan qad juntu bihi jununa ila akhir ma dhakar. To shi ba haka dujal yake, launinsa ba ɓoyayye ba ne. Azhar, a wata ruwaya kuma akmar, yana da haske, ka anna ra'sahu asla, wato idan kaga kansa kamar wannan aslatun din wani tsiro ne da yake fitowa, ban san sunan shi da Hausa ba takamaimai gaskiya, amma ya zo a cikin waƙar Asma'i Abdulmalik ibn Quraib, lokacin da ya ga wani baƙauye yana ana walima, ana cin abinci, ya tasa wani faranti a gabansa sai loma yake, so da tsabagen ci har ya jiƙa gemunsa da mai. Sai Asma'i ya kamar akwai zub da kima a ciki, sai ya ce da wannan baƙauyen, ka annaka aslatun fi ardi hashin ataha wahidun min ba'di rashi. Sai ce ka annaka aslatun, ka ganka ka saka tire a gaba, kai ka ce asla ce, fi ardi hashin, wato a wata ƙasa ga wata gona, Ataha wabilun min ba'd rashi, wanda an yayyafi wannan asla din ta dan fito, kuma sai ruwa mai mako ya zo ya dake ta, ta yi wani lau ba kyan gani. Yana rufe bakinsa, ashe ya taɓo kansa bala'i. Shi yana ganin shi ya ƙware a lura kawai ba ƙauyen nan ya kalle shi ya ce ka annaka ba'ratun fi usti kabshin mudallatin wa hadha al-kabsh yamshi. Ya rama sai kai kuma ka annaka ba'ratun, kai kuma da nan ka tsaye nan kaman kashin dabbobi ne. Akramakum. Fi usti kabshin, a cikin duburan wani kare, mudallatin, ga kashin yayi ƙasa, wa hadha al-kabsh yamshi, ga ragon kuma yana tafiya. Sai ya kalle shi ya ce kai kaman ka iya waƙa. Yace kai fala a'rifuhu wa ana ummuhu wa abu. Ya zaka ce ban iya waƙa bayan ni ne uwar waƙa, ni ne uwar waƙa? Gashi dai daga daga daga, amma dai kan yana ja. Sai to ka kamun baiti mana ya kare da kafiya ta wawu wacce harafin bayanta fataha ce. Yana rufe bakinsa sai ta yi masa qaumun bi najdin ahittuhum saqahumullahu minan naw. Ba ka ce wawu ba al-maftuhu ma qawla. Asma ya ga shi ya san me nau, ya ce wa ma nau me nau? Ya ce nau menene? Tala'ala fi duja lailatin muslimatin menene munqaw? Sai ce a me munqaw din da ya rufe sai ya ɗauka munqaw kashi waye waye waye, har sai da duk baiti sai ya kai shi ƙarshe. Sai ce au, sai ce au ma za ce au adribuhu bi suwanatin mene ala ra'sihi taqulu min darbatiha qaw. Yace sai na ji tsoron kai ya buga min abin da yake hannun sa, sai na rabu da shi. To mahallin shayi shine asla. Manzala sun yake cewa ka annaha aslatun. Lalla idan ban abin bai zo min rai ba, ban tsaya na duba hotonsa ba, kuma in tambayi waɗanda suka san shi. Sai maza Allah suna ce ashbahu an-nas bi Abdul Uzza ibn Qatn ko Qutb. Ya yi kama da Abdul Uzza ibn Qatn. Shi wannan wani mutum ne ya mutu tun a jahiliya, kamar bai riski musulunci ba da alama, amma dai yawanci an san shi. To kuma za ka yana magana ne da waɗanda yawanci sun san shi. Sai to manzo Allah ce in dai kun san shi, a kun dai an dai san Abdul Uzza ibn Qutb, to kusan in ka gan shi kamar duja aka wani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa imma halakal kullak. To idan masu ɓata ma za su ɓata ne akan al'amarin dujal, to ga shawara, duk abin da ya ce muku dai ƙarshe so yake ku yarda shi Ubangiji ya ce to fa inna rabbakum laysa bi'awa. Ubangiji ba ido ɗaya ne shi, dujal ba ido ɗaya ne shi. To shi wannan ido ɗayan da yake da shi ya zo a bayanai da yawa. An zo an ce ka annaha inabatun bafiya, an ce mamsuhul ain, an ce a awa, to a laysat bi hajra wala nati'a. To abin da malamai suka ce la'alla kuma ya zo da ruwaya ƙarar mamsuhul ain yumna, ɓangaren dama idansa a shafe yake. To wataƙila ita kuma ta hagun ita ce shi ido na hagun, tunda namiji ne a Hausa, a Larabci ne mace, ƙato ne a lailaye yake kuma a mulmule, ya fito ƙulu-ƙulu kuma ya wuce girman inda ido yake girma yake wucewa. Da haka idan aka gan shi kamar wancan ɗin ya matso daga na hagun, ya matso daga inda yake, kuma sa'an nan ya yi ƙato, ɓangaren daman kuma gaba ɗaya a shafe yake ba babu shi. Wala akwai maganganu da yawa da malamai suka yi, amma dai da yake kun san tunda cikon bayani ne muke yi, shi ne muke so jama'a su fahimci dai haƙiƙanin yadda abin yake, amma ba dole sai mun tsananta bayani. Mazala ya nuna mana cewa a tsakanin idanuwansa an rubuta kafirun, maktubun baina ainihi kafirun, a wata ruwayan kafara. Sai mazala sallallahu alaihi yayi bayani. Ya zo a cikin Sahih Muslim, ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari shi ma daga Sahih Muslim afwan, wanda a cikin Sahih Muslim ne ya kawo harafin ka fara. Zala suna ce kuma duk wani wanda ya kalla zai iya karantawa in dai musulmi ne. Ya zo a cikin Sunan Ibn Majah da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih daga Abu Umamata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace innahu maktubun bayna ainihi kafirun yaqra'uhu kullu mu'min katibun aw ghayru katib. Mu'mini ko ya iya karatu da rubutu ko bai iya ba, in ya gano kan dujal zai gane cewa wannan mutumin an rubuta kafiri a cikin Goshinsa. To sannan daga cikin sifofin sa, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa ba zai haihu ba har ya koma ga Allah, ba zai haihu. Da haka in kun ga wani mutum ma yana da 'ya'ya, to ko da dai maƙaryaci ne, amma ba shi ne masihun Dajjal. Ko da yana da sifofi irin na dujjal, to ba shi ne masihun Dajjal ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Fitan. Wannan batun cewa shi Ubangiji ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kuma ya nuna mana cewa ƙarya dujjal yake, domin shi idansa guda ɗaya ne, Ubangijinku kuma ba ido ɗaya ne da shi. Ubangijinku ba ido ɗaya ne da shi ba, domin ido ɗaya sifa ce ta naƙasu, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala duka wata sifa ta naƙasu ta koru ga barinsa. Sannan bayan kasancewarsa ido ɗaya, yana gwame ne, gwame ma kuma alama ce ta sifa naƙasu. Saboda haka sai a kula sosai, kuma za su yana gaya mana ne ko da muka riske shi. To daga cikin abubuwan da dujal yake shine Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wa'insu abubuwa waɗanda suna taimaka masa wajen saurin ɓatar da mutane. Daga ciki shine yana tafiyar da jirgi ma baya, kuma da ƙafa, ba sai ya hau komai ba, da shi da tawagas. Ya zo a cikin hadisin Nawas ibn Sam'an a cikin Sahih Muslim cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama game da saurin dujal. Maza su ake cewa kal ghaisi istadbarathu ar-rih, kal ghais istadbarathu ar-rih, yadda kaga girgije in iska ta taso shi haka gudunsa yake, fi kana kallon sa zai wuce ka kare daga ganinsa. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zai zagaye duniya gabaki ɗaya a cikin kwanaki 40, ko sai ya je Europe, sai ya je Asia, sai ya je Africa, sai ya je Australia, sai ya je America, sai ya je Atlanta, duk inda ka sani ba wani waje da ba zai je ba. Kuma in ya je ba wai kawai in ya je in ya leƙa gari ɗaya ya gama, a ba transit yake ba, zuwa yake yi ya yi operation ya fita. Saboda a cikin sakanni ya zo ya yi operation, ya ja wanda zai ja, sun ɓata, shi kenan. Dama Allah ya rubuta a cikin kaddara ɓatattu ne, shi kenan za su tafi kuma shi kenan. Kamar yadda yake cikin hadisin Abu Umamata Al-Bahili, Allah ya kare da a garin, cikin Sunan Ibn Majah da Sahih Ibn Khuzaimah da Mustadrak al-Hakim, kamar yadda muka gabatar, manzo Allah ake cewa wa innahu la yabqa shay'un min al-ardi illa wasi'ahu, ba wani gari ko wani ƙauye sai dujal ya je ƙauye. Kai ba kana ji akwai wani ƙauye da kake ganin cewa iya ƴan ƙauye ne kawai suka san ƙauyen ba? Ba hanyar mota, ba magudanar ruwa, ba lantarki, ba network, ba komai. Shi dujal zai zo da komai nasa kuma zai je har gari. Wa zahara alaihi, kuma ba magana immigration sa hana shi shiga. Zai tafi da immigration ɗin da kawai da custom, shi za a ransa da su, wucewa zai, ba maganan passport, haka zai tafi. Illa Makkata wal Madina, Makka da Madina ne kawai ba zai je. La ya'tiha la ya'tihima min naqab min anqabihima illa laqiyatu al malaikatu bisuyufi salta. Duk inda ita so zai tarar da mala'iku da takubba a zare. Duk wani wata boda daga cikin bodojin Makka da Madina, mala'iku sun tsare da suna gadi. Shi yasa har yanzu Makka da Madina suna nan a cikin wani tsaro na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba su gwamnati mai tsauri da tsaurarawa akan al'amarin tsaro. Wallahi in aka nuna maka tsaro kawai na ɗan adam da yake Makka da Madina, za ka sha mamaki, za ka ga ba yin kan ɗan Saudiya ba ne. Allah ne da kansa ya yassare hanyar tsara garuruwan nan domin tsaron saboda garin shugaban halitta. A nan Ka'aba take, a nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi yake, a nan aka yi wahayi, a nan aka saukar da addinin da sauransu. To wannan kuma wanda ake gani kenan, akwai wanda kuma ba a gani, tsaron da Allah yake bayarwa da kansa, wanda mala'ikunsa suke kula da wajen.
To daga cikin matsalolin dujal wanda suke sa shi ya saurin batar da mutane shine yana zuwa da wuta da aljanna. Mu domin imani da Allah mun yarda akwai aljanna, mun yarda akwai wuta. To dujal zai zo da wani abin da zai nuna muku wuta ce da aljanna. Zai zo da wani abu mai kama da ƙorama. Ita ma aljanna dama an ce masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli ath-thamarat wa maghfiratun min rabbihim كما هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. To a nan shi ma zai zo muku da anhar, amma ƙoramu ne na ruwa da kuma ƙoramu na wuta. Kuma wannan magana sama ya faɗa a kamar da yake cikin hadisin Huzaifa a cikin Sahih Muslim, yake cewa ma'ahu jannatun wa nar, zai zo muku da aljanna, zai zo muku da wuta. Zala ya ce ko da ya ce zai sa ku a wutar, to ku sani cewa fanaru janna, wannan wutar da kuka gani tana ci tana zaɓaɓɓaka, in kun shiga ciki aljanna ce ba kawai, wa jannatu nar. To wannan zai yi abin da za su mai faɗa hakan ne, wanda duk ya shiga cikin wutar tasa ba zai ji zafin kowa, ko kuma a'a ya zama in ya shigar da kai cikin wutar tasa ka ƙone, to ka tafi aljanna ke. In ka yarda kuma ka shiga cikin aljannarsa, to ka yi ban kwana da aljannar Ubangiji, daga nan sai wuta. Duka wannan zai yi. Kenan ana ba mu shawara, wanda duk ya riski wannan lokacin, Allah kar ya sa mu riski lokacin, to kawai ya zaɓi wutar akan aljanna ta dujal. Kamar yadda muka faɗa a cikin Sahih Muslim, haka ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Huzaifa, yake cewa inna ma'ahu ma'an wa naran, fa naruhu ma'un baridun wa ma'uhu nar. A cikin ruwayar Muslim kuma akwai ƙarin fala tahlaku, kar ku halaka, ku kakku bi sarrafa, ku tsaya ku zaɓa abin da manzo Allah sallama ya ba ku shawara. To daga cikin musibin dujal shine yana zuwa da taimakon shaiɗanu, aljanu da ba a ganin su. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Sahih Ibn Khuzaimah da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih, hadisin Abu Umama al-Bahili ɗin nan da muka ishara. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna min fitnatihi, ku sani daga cikin fitinin dujal, an yaqula lil a'rabi, zai zo ya samu ba ƙauye sai ce ara'aita in ba'astu laka abaka wa ummaka. To kai da kai kake cewa ba ka yarda da ni ba Allah ba. Ina ga ta maka ce ai ta daɗe da riga mu gidan gaskiya. Ina ga ta maka ce na mutu. Sai ce yanzu in na dawo maka da su duniya za ka yarda? Za ka yarda cewa ni Ubangijinka ne? A tashhadu anni rabbuka? Sai ce in dai har ka iya yin hakan na yarda. Kusa akwai jarabawa. Masu fa zuwa su yi muƙabala da waɗanda ba musulmai ba, musamman munan kiristoci, can har masu addinin Hindu da sauransu. Akwai fa lokacin da Allah ya tashi jarraba ku, su kiristocin ne za su zo maka da guba, su ce to da mu da ku, tun da ka yarda Ubangijinka shine mai tseratarwa, mu kuma mun ce namu ne mai tseratarwa, in ka yarda ka sha wannan gubar, ni ma zan sha a gaban jama'a, wanda duk yake akan gaskiya ya mutu, ni na tabbata a gaskiya nake ba zan mutu. Ka ƙi sha a ce ka ji tsoro, ka sha kuma yanzu nan ka ba ku ci lafiya. Haka tana faruwa. Akwai wanda an ce sun sha ɗin kuma Allah ya bayyanar da karama a kansu, kuma sun ci gaba da rayuwa, amma dai gubar ta yi musu tasiri, sai dai Allah bai kashe su a lokacin ba, har yadda muke jin labari. Sai ya zanto ta dinga cin su a hankali, amma dai ta zama sanadiyar ajalin su. To Duk da dai cewa wannan yana buƙatar samun cikakkiyar fatawa ta malamai muhaqqiquna rabbaniyuna. Domin kaka je garin neman waɗansu da ba za ba Allah zai rubuta musu shari'a ba, ka je kai ka kashe kanka, kai wa mutane masu sauraron ka asara. Kar kuma ka je ka ƙi kai wa addini asara. Da haka yana buƙatar dai fatawa sosai ta malamai masana. To shi dujal zai zo, in ka ce ka yarda, sai ce mu je a nuna mun kabari. Sai a je, sai ce kai wani baban wani tashi, sai ka ga mutum ya tashi. Ke wancan uwar wani tashi, sai ta tashi. Sai ce kai imani da shi, ubangijin ka ne. To man za su ake cewa fa yatamassalu lahu shaytan fi surati abihi wa ummi. Amma shi aljanu ne suke zuwa su fito a surar uban da uwa, ba uban da uwan ba ne. Sai su ce ka yabni, ya ɗana, ittabi'hu fa innahu rabbuka, bi shi mu ma bin sa muka. To kaga wannan wanda zai tsira sai wanda aka gaya wa hakan za ta faru, kuma Allah ya yi masa gamdakatar ya tsaya ya shirya kafin lokacin ya zo. Daga cikin jarabawar dujjal, fitinar dujjal da maza su ce tuftanuna fi quburikum, kan kuma kafirin wani hadisin muke, shine zai dinga yin magana da ƙasa, zai yi magana da dabbobi, zai magana da duwatsu da abubuwan da ba su da rai. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da wannan labarin cikin Sahih Muslim, hadisin Nawas ibn Sam'an, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu ke cewa fa ya'ti ala qaumi, dujal zai zo ya samu mutane, fa yad'uhu, ya ce jama'a ku yi imani da ni ne ubangijin ku, fa yu'minuna bihi, sai su yadda, wa yastajibuna lahu, su karɓa masa da'awarsa. Fa ya'muru samaa fa tumtir. To dama ana cikin yunwa, ga rashin ruwa, zai ce da sama to ke zama daidai wuri kaza na mutanen wuri kaza da suka yarda zubar da ruwa. Shikenan sai sama ta kece. Kuna da gonaki? Eh, ina gonakin naku? Suna waje kaza. Fa ya'muru al-arda fa tunbit, sai ce da ƙasa ke kuma gonar wani na ba ki umarni ki fitar da tsirrai. Sai ka ga tsirrai sun fara fitowa. Noman da ake ta asara ba ma ruwa, amma yanzu ga noma ta zo, ku kuma da ku imani da shi ba babu. Dan Allah, a wannan zamanin da ake cikin bala'i, mutum ya fa iri-iri zai zo ya shiga transaction na riba, kasuwanci na intanet, ya san ribar, ya san haramun din, ce kai la shi dai inna Allah ghafurur rahim, kawai dai yayi. Kana jin a wannan bala'in da ake ciki na talauci, wani a sirri ma aka kawo masa tayin kafirci, za a ba shi kuɗi ba yadda zai ba. To dujal zai zo a lokacin da ake buƙatar kuɗi. Shi yasa kar ka sa duniya a cikin zuciyarka, kar Allah ya tsare ka. Amma idan lahira ce a gaban ka, ko me za a baka, ka ce ina ban yadda ba wallahi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fataruhu alaihim sarihatu, fa ya'muru samaa fatumtir wal ardu fatumtir, fataruhu alaihim sarihatuhum, sai ka gansu dabbobin su sun dawo da su daga kiwo. Aqwal ma kana darra, za ka ga wato ko darra, za ka ga irin ko kuma sun haihu, sun hayayyafa, sun fida. Wa asbaghahu duru'an, nonon su ya cika, za a tatsa a sha. Wa amaddahu khawasir, sannan kuma kaga kuiɓin su malam ya miƙe, sun yi ƙiba, sun kyan gani, sun mai a cikin ƙau. To maƙwabta sun ji labari, ka san an ci abin da ya ci doma ba zai bar a wani. To an zo wannan garin, can garin sun ji labari, ya ce mutanen garin nan sun halaka jama'a, kan mu yadda da mutane, kai mu yadda da mutum nan. To dujal zai zo wajen mutanen, sai ce musu to ga abin da muke buƙata. Fa yad'uhum fa yarduna alayhi, sai ce ba za mu yadda ba, kai arne ne, maƙiyin Allah ne. Fa yasrifu anhu, sai ya bar garin. Fa yusbihuna mumhani, to tun daga ranar ba za a ƙara yin ruwa a garin. Laysa bi amrin shay'un min amwali, duk abin da kuma suke da shi na dukiya sai ya lalace. Wa yamurru bil khariba, dujal zai zo garin da ba man fetur, ba a haƙo ma'adanai a ƙasa, ba ruwa a ƙasa, babu duk wani abu, ƙasa ce kawai ta banza. Amma in ya ga dama zai tsaya a wajen, fa yaqulu la, sai ce akhriji kunuzaki, ta yi haƙo man fetur an yi ba. Shi dujal kawai magana zai wa man fetur ɗin ya mutu.
Akhriji kunuzaki, duk abin da yake cikin ki fito da shi. Take duk abin da yake cikin ƙasar zai fito a gaban jama'a. Fa yatba'uhu ka ya'asibin nahal, wannan dukiyar za ta bi shi yadda ka san zugar kudan zuma. Yiwu duk inda dujal yake akwai kuɗi a gurin. Dan Allah yanzu ba sai mai imani ne zai tsira ba. Ko kuma ga 'yan siyasa nan, idan Allah ya kaddara a ce wani ne dujal a cikin su, ai wanda zai tsira sai Allah. Sauran duk wanda zai ba da kuɗi bin sa ake yi. To kuma shi dujal dama ba wai zuwa zai kai bankin ƙasar waje a ne. Ku ɗin dai da kuka bishin ku zai bawa. To za ka zaɓi ɗaya, za ka zauna ne a yadda Allah ya baka, ko kuma za ka bi son duniya. To shi yasa manzo Allah ce ba a yi wata fitina da kuna fa ganin abun kamar wasa zai fa faru fa. Mu mun yi imani, mun yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fitinarsa kuma shine akwai wani matashi da zai ƙi yin imani da shi, kamar daga cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ce wannan matashin shine kadai zai tsira daga sharrin dujal. Zai fito daga Madina, za a ce ina za ka? Zai ce zan je ne in karyata wancan maƙaryacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Sai Allah ya ce fa an gan shi a gudu, ya ce ku bani in je in same shi. To maƙiya Allah, dakarun dujal za su kama wannan matashin, sai za a kashe shi. A ce a kaka kashe shi tukunna, sai an kai shi wurin Ubangijinku, ya ce ku daina kashe su, ku dinga kawo su. Sai an kai shi, dujal zai ce kai ka yarda da ni? Ya ce na ƙara na ji yarda cewa kai maƙaryaci ne, kai ba Allah ba. Sai dujal ya ce jama'a, in na kashe wannan na raya shi za ku yarda? Su ce sai ya faskara shi ya raba shi. Shi ke ya kashe shi. Sai ce tashi ka haɗe da izini na, sai ya haɗe, sai a gan shi yana murmushi. Sai ce to yanzu fa? Sai ce yanzu na ƙara tabbatar da cewa kai ne makaryacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can wani da ana nan wanda sunan waƙa sai ka ji yana sa hotuna yana gwada alamar kamar ko mutumin nan zalunta sa. Wanda sunan wasan kwaikwayo, wani da sunan malinta. A hankali sai Allah ya dinga nuna waɗansu waɗanda aka jarrabe su a cikin imaninsu. Mutum yana ɓarna, yana faɗa abin da ba zai maimaitu ba, hankali yana tashi, ana mayar masa da martani, yana ƙara nisa a cikin ɓata. Amma da yake fitina ce, sai ga shi wasu sun fara ɗaukar fitina. To wannan sample ne fa, idan dujal ya zo bala'in ya fara, wanda ba ka tunanin zai bi shi ma wallahi zai iya bin sa. Don magana suna ce sai na Umar, in ya kullu falan tusallat alai, in shi ne kai ma ba ka fi ƙarfin sa ba. Wannan matashi da maza su ya faɗa, kakka ce ko kai ne. Sahabbai duk sun ji suka ce wallahi mu duk a zaton mu mun zaci Umar, har sai da ya mutu tukunna sannan muka gane cewa ba shi. Wannan yana daga cikin fitinar dujal da irin sharrinsa. A Malawar yana nuna mun kamar lokaci ya yi, amma akwai ta inda dujal zai bayyana, akwai wurin da zai bayyana. Manzala suma ya gaya mana hatta gurin da zai bayyana da kuma waɗanda za su bi shi da kuma irin kariyar da Allah zai ba wa Makka da Madina da kuma yadda ya kamata mutum ya yi domin ya tsira daga sharrin dujal. To ina ganin saboda ƙurewar lokaci kada mu ƙara da yawa kuma ya zama ba a iya fitar da shi ba, sai mu sa aya nan, sai kuma Allah ya gwada mana. Ina ga sati 2 ko kusa da haka ba za mu samu damar yin karatu ba saboda larura ta tafiya. Allah ya dada mu kuma Allah ya sa mana nan da rai da lafiya za mu ci gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya tsayar da mu daga fitinar dujal, Allah ya tsayar da imanin mu, Allah Ubangiji ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.